Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin ko kuma suke tsaka da sha. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wata zan jagoranci shirin a wannan lokacin. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Usaini Munzali, ɗaya daga cikin ma'aikatan rediyon jihar Kano, kuma guda daga cikin masu gabatar da shirin Taskar Labarai. Malam Usaini, filin 'Yar Cikin Gida ya maka barka da zuwa.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Usaini, a faɗa mana suna da kuma cikakken tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A da farko dai ni sunana Husaini Kabir Minjibir. Kuma an haife ni a nan garin Kano a unguwar Tudun Wuzirci. Kuma na yi makaranta na fara karatuna a gidan Makama Primary School, wanda daga bisani na koma Minjibir na ci gaba da karatun dai ita matakin primary. Allah da ikonsa kuma aiki ya sake ɗaukar mahaifina ya tafi da shi, muka koma Jahun, wacce take ƙasar Jigawa a yanzu. Nan ma na ƙarasa karatuna na primary. Bayan na kammala primary a nan muka shiga kuma gaba da secondary, wato secondary kenan zan ce, da muka fara aji ɗaya, aji biyu. Daga nan aka raba Kano da Jigawa, sai aka dawo da mahaifinmu ƙasar Wudil, saboda can Jigawa ce, Wudil kuma Kano ce. To a Wudil muka kammala karatunmu na secondary daga matakin JS2 har zuwa SS3. To alhamdulillah, bayan mun kammala na zo na yi CAS. Bayan na yi CAS na koma management. Bayan management na tafi na yi BUK, wanda kuma daga BUK sai kuma Allah ya sa muka fara aiki. Shine har yanzu dai muna kan gwagwarmayar kuma fara aikin.
Masha Allah, ya aka yi aka tsinci kai a cikin aikin jarida?
Eh to alhamdulillahi, na tsinci kaina a aikin jarida tun bayan da na gama makarantar Kano State Polytechnic. Sai dama dai kin san al'adar mutum, in ka yi karatu za ka buga can ka buga nan neman aiki. To ina nan ina neman aiki, ban ma je gidan rediyon ba, ni ban nemi rediyo ba saboda karatun da na yi ba ma bai danganci rediyo ba. To sai kuma Allah da ikonsa, da yake a rediyon abincin yake, sai na hannun wani kawuna sai aka kira ni aka ce to in zo in fara irin aiki na wucin gadi a nan gidan rediyon jihar Kano, ma'ana casual. To Allah cikin ikonsa muna nan muna ta yi, muka fara, tunda ni aikin da na yi a can, karatun da na yi daban, nan kuma ɓangaren rediyo ne. Saboda haka sai muka fara aikin irin na kwamfuta. To tunda kwamfuta, kin san a rediyo akwai ɓangaren da za a ce za a tace sauti. To sai aka ɗora na a ɓangaren tace sauti. Muna nan muna wato studio manager, muna ta aikin studio manager. Wannan izo ya karanta labaran report, mu tace masa. Wannan izo ya shiri na minti 25, mu tace masa. Wannan ya zo ya yi programs, ga su nan dai kala-kala. To mu ne muke da alhakin mu tace wannan duk abin da aka karanta. Idan an yi tuntuɓin harshe, mu za mu gyara. Idan ya yi yawa, mu za mu rage. In ya yi iska, mu za mu cire iskar. To duk waɗannan abubuwan sai ta bani damar na ga kai, ashe dai aikin jaridan nan iya da daɗi, tunda ni ba shi na karanta ba, amma dai gashi alhamdulillah kuma na ganin yadda ake zuwa a karanta, ni kuma in gyara, kuma a je a saka shi in ji shi a rediyo rangadadau. Kuma kullum za a ambaci sunana a ce wanda ya tace mana sauti Husaini Kabir Minjibir. To wannan abin sai ya sa min sha'awar wato aikin jarida. Sai kawai sai na fada na ce to bari in tafi in je in yi karatun jaridan nan. Sai ni ma na je na yi diploma a ɓangaren jarida. Can ina da diploma a ɓangaren kwamfuta, nan kuma gashi ina da diploma a ɓangaren jarida. Duk da haka sai na ƙara komawa jami'a kuma na je na sake yin digiri a ɓangaren English education, ɓangaren kuma abin da ya shafi wato ɓangaren ilimi. Saboda haka sai na haɗa biyu, ga jarida, ga kwamfuta, ga kuma ɓangaren education. Na'am.
To a lokacin da aka fara aikin, ya aka tsinci kai, ya aka kasance a cikin sa?
Eh to Eh, bas gaskiya ne.
dama ba a taɓa yi.
To amma kar ki manta wancan ɓangare da nake yi na tace sauti.
Bambancinmu da wanda zai zo ya karanta labarai ko ya karanta report ko ya haɗa shiri irin programs haka, bambancinmu kawai ni ba yi nake ba, amma duk wani abu da ake yi ina gani kuma ina koya. Domin shi yasa ake cewa shi koyan kallon ka zo ka aikata abu ka riƙa gwadawa ya fi ma ka shiga aji a ta karanta maka abu, a ta rubuta maka, ana kana gogewa, kana ɗaukar, wato theory, practical is better than theory. Saboda haka wannan abun ya bani damar da na shiga ɓangaren aikin jaridar sai na ga abun bai bani dama ba. Kuma dama na rage miki kafin ma mu zo ɓangaren, ina studio manager ɗin, ina yin wani abu da ake cewa jingle.
Na'am.
Shi jingle wani abu ne da za ki zo, Malama Khadija, ki ce ga ɗaurin aurenki da ke da mijinki da wanda za ki aura, da Allah in rubuta in karanta miki yanda zai salon daɗi, in jawo ra'ayin mutane su ji cewar ga ɗaurin auren Hajiya Khadija za a yi shi insha Allahu rana kaza tare da zankaɗe ɗan angon wane, kuma in Allah ya kai mu za a yi a guri kaza, ana gayyatar ilahirin al'umma domin su halarci wannan ɗaurin aure.
Na'am.
Bayan na ɗaurin aure muna yin na kasuwanci.
Na'am.
Misali wannan gida naku na Matashiya TV za ku kawo ku ce mu tallata shi duniya ta san shi, a ƙara sanin shi.
Na'am.
Zan zauna in rubuta, in yi salo, in kawo kalamai na Hausa wanda mai sauraro idan ya ji zai ji daɗin abun, kuma zan jawo ra'ayinsa i gane cewa Matashiya TV wata TV ce ta zamani da ta zo da abubuwa kala-kala wanda ta sha bamban da ragowar talabijin da ake gani. Tana yin shirye-shirye masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, tarbiyya ga kuma ƙawatarwa.
Na'am.
To waɗannan abubuwan duk ina yin su a lokacin kafin ma na fara aikin jarida. Kin ga wannan advertisement kenan, wato jingle ake ce masa.
Na'am. Na'am.
Muna yi muna ɗan samun taro da kwabo. To wannan sai bani damar ban ji bana, kin gane akwai abin da ake cewa mic fever, wato tsoron wannan abin magana.
Na'am. Na'am.
Duk iya zancenka da an zo an saka maka kyamarar nan ko an saka maka abin magana na rediyo ko midget ake ce mata, sai ka ji ka rikirkice.
Na'am.
To wancan abin sai bani dama bana jin tsoron in yi magana, bana jin tsoron in karanta.
Na'am.
Da na zo sai aka ce to ga inda aka ajiye ka, kai ne za ka riƙa fita ka nemo labari. Shi kuma labari kin san ba zuwa yake tadda kai ba, kai kake zuwa ka nemo shi.
Na'am.
Za a zo a yi taro a stadium, za a yi taro a gidan sarki, za a yi taro a gidan gwamna, za a yi taro a wani hotel, za a tattauna abubuwa, za ka tafi a je a yi awa 3 ana zance. Kai kuma idan ka zo sai ka ɗauki duk abin da aka faɗa za ka ɗan rubuto abubuwanka. Kana zuwa wannan awa 3 ko awa 2 za ka taƙaice ta ka yi shi a minti 1 ko minti 2 da rabi. To saboda haka a hankali a hankali ina koyar report ɗin, ka je ka ɗauko. Mu kuma al'adar gidan rediyon jihar Kano, in ka je ka ɗauko taro ko da da Hausa aka yi, idan ka zo ba za ka rubuta da Hausa ba. Da Turanci za ka ba da paragraph guda biyu da headline ɗinka da kuma next paragraph ɗinka za ka bayar paragraph, ma'ana shi ake cewa jigon labari. Idan ka rubuta sai ka ba wa editor, editor ya dudduba maka.
Na'am.
In ya duba maka sai kuma a je a kai shi wajen da za a zo a karanta. In aka karanta kai kuma ka shiga studio already dama ka karanta report ɗinka na minti 3. Da an kira labarinka sai kuma labarin nan ya fita. To haka muka yi ta yi muna ɗan tattagaza iyayen gidanmu suna gyara mana har kuma Allah ya sa muka iya rubuta labari.
Na'am. Na'am.
Mun je taro mun ɗauko abin da aka yi, mun zo mun rubuta report, mun je mun karanta a studio, lokacinsa ya fita. Ƙarfe 5 muke labaranmu da kuma ƙarfe 7. Sai kuma can duniya ina labari ƙarfe 10:30.
Na'am. Na'am.
To ana nan ana nan shi ma bayan muna report ɗin sai aka ce to Malam Usaini zo kuma ka dinga karanta mana labaran ƙarfe 5. Labaran ƙarfe 5 shi ma idan aka shirya labaran minti 25, ƙarfe 5 tana yi za ka shiga kai sallama da masu sauraro ka karanta inda report ka ce to ga wakilin mu wane zai kawo mana report, sai ka ga labari an saka labarin shi ma kai sallama ka kammala. Ƙarfe 7 ma ni ma ina karanta aka ce nan ma in rinƙa yi, nan ma ƙarfe 7 nake yi. To saboda haka a taƙaice dai Malama Khadija, alhamdulillahi, aiki na rediyo na yi studio manager, na yi reporter, ina karanta labarai. Labarai shine na gaya miki na ƙarfe 5 da ƙarfe 7 da kuma na safe ƙarfe 10:30, ƙarfe 7:30, I mean.
Na'am. Na'am.
So kin ga ana ta samun tagomashi, ana ci gaba.
To ana nan ana nan kuma yanzu matakin da ake kai sai aka ce to ai Malam Usaini ya kamata tunda Allah na tuba hannu da ya fara fadawa, to zo kuma ga shiri gudum da guda, shirin Taskar Labarai, wanda duk mai sauraro na da wanda ya shiga shekara 30, 35 ya san irin tashan da Taskar Labarai ta yi a jihar Kano.
Na'am.
Da zarar an ji ƙarfi wannan taken na Taskar Labarai, to duk abin da ake ko unguwa mace ta za ta ce to dare yayi sai gida. In kuma mace ce take hira ma za ta ce da Allah kai min haƙuri zan je in ji Taskar Labarai. An yi wannan abubuwan da yawa. To yau ni Usaini ni ne nake gabatar da shirin Taskar Labarai. Wannan ba ƙaramin alfahari na ba ne.
Na'am. To a ɓangaren aikin jarida wanne ɓangare ka fi so? Tunda dama za ka ga wasu sun ce su suna son ɓangaren yaɗa labarai ko kuma ɓangaren a je a nemo labari haka a waje ko kuma dai wani dai ɓangare na daban.
Eh.
To wane ɓangare Malam Usaini ya fi so?
To shi aiki ba za ka ce ga aikin da ka fi so ba, duk tunda dai a ƙarƙashin wani kake, kuma duk abin da aka ce je ka yi, kai dai abin da ake so ka je ka gwada iyakacin ƙoƙarinka. Alhamdulillahi yanzu na tsinci kaina a ɓangaren yaɗa labarai. Shi kuma ɓangaren yaɗa labarai ɓangare ne da ita kanta Taska tana ɓangaren yaɗa labarai. Akwai political program ɗinmu Iya Ruwa yana ɓangaren yaɗa labarai. Sai kuma wa'yancan ɓangarori da na nunnuna miki na faɗa miki na labaran safe, labaran rana, labaran ƙarfe 3, labaran dare, dukkaninsu a ɓangaren sashen yaɗa labarai suke. To saboda haka idan zan iya cewa kin ga inda na faɗo a ɓangaren yaɗa labarai na faɗo. Saboda haka na fi son in aiki na a ɓangaren yaɗa labarai.
Na'am.
Kuma da aka kawo ni ɓangaren Taskar Labarai yanzu, ita kanta Taskar ina jin daɗinta domin ina yin daidai gwargwadon abin da na ga zan iya. Kin san shi aiki dama haka yake, baka iyawa baka gama kuma ba za ka ƙare shi ba, sai dai ka iya daidai gwargwadon ka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kuma shi Taskar Labarai idan watakila ko da biki tambaye ni ba, zan gaya miki bambancinsa da ɓangaren labarai. Shi ɓangaren labarai, kamar yadda kika sani, labarai ne da za ka zo ka yi su ake cewa short, precise and direct.
Na'am.
Ma'ana shi ba a son ka dinga kwalo-kwalo ko ka tafi kai ta kewaye-kewaye. Idan labari ya faru kawai, Malama Khadija ita ce mai gabatar da shirin daga cikin gida, 'yar cikin gida.
'Yar cikin gida.
Kin ga kai tsaye za ka faɗi wannan. Amma idan aka zo da aka dawo Taskar Labarai sai na ga to shi kuma labaran Taskar Labarai labarai ne da suka sha bamban.
Na'am.
Za a zo a ce tun farko ma a taken shirin an ce ban mamaki, labaran ban mamaki, ban al'ajabi, ban tausayi, ban dariya da kuma ban takaici. To kin ga wayannan labarurrukan sai ka nemo su. Ina ne aka yi labarin ban mamaki a yau? Sai mun fita mun je mun kunkunga mun nemo shi. Ban mamaki shine wata ta kishiya ta kashe 'yar uwarta ko kuma ɗa ya kai ubansa ƙara.
Na'am.
Babu abin mamaki ne a ƙasar Hausa, al'adar Hausa, addinin mu.
Na'am.
Kin gani? Ban dariya kuma a ce yau ga wani ya faɗo daga sama, maimakon ya faɗa a ƙasa a'a ya zarce cikin tukunyar farfesu. Kin ga ban dariya kenan.
Na'am.
Ban takaici shine a ce yau ga wani ɗan musulmi ya kasa faɗan farillan alwala ko kuma ya kasa yin sallah yadda take cikakkiya. Kin ga ban takaici ne wannan.
Na'am. Na'am.
Ban haushi ga su nan. To saboda haka sai muka shirya muka ce to bari mu ci gaba mu ma, duk da dai ban iya ba amma bari in dage in je in koyo, tunda kowa a duniya yake kuma ba a so a ce baka iya abu ba.
Na'am.
Za ki ji mu kullum da daddare ƙarfe 10 muna nemo labaran da za su ƙawatar da mutane. Kamar yadda na gaya miki wayannan ɓangarorin ban dariya, ban al'ajabi, ban mamaki, ban haushi, amma muna yin iyakacin ƙoƙarinmu wajen tacewa saboda kar su ci karo da al'adarmu da addininmu.
Na'am.
Ba burinmu ba ne kullum ka ɗauko labari ka dinga faɗa an yi wa 'yar wane fyaɗe, an kashe wane, an shiga gidan wane, an yi ci zarafin iyalinsa. Suna faruwa amma saboda me? Wani lokacin kamar koyarwa kake.
Na'am.
Rediyo da talabijin da wannan kafa sadarwa ta zamani yanzu idan ba a kai taka tsantsan ba, maimakon ku buge kuna ba da labari sai ku buge kuma kuna koyarwa.
Na'am.
To irin wayannan abubuwa su muke ta ƙoƙari a yanzu dai alhamdulillahi muna nan a sashenmu na yaɗa labarai a ɓangaren Taskar Labarai, kuma dai muna ta tattakawa dai, yara ne mu ba wai manya ba ne, in ma mun abu ya kuskure muna zuwa muke mu tambaya. To wannan shine Malama Khadija.
Na'am. To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Hussein. Yanzu aƙalla za ka kai shekara nawa kana aikin jarida?
Malama Khadija. Eh to, alhamdulillah, gaskiya a yanzu dai aƙalla zan kai shekara 16 zuwa 17 ina aikin wannan jarida. Eh.
To, Malam Hussein, yanzu Malam Hussein, a nan gaba wani matsayi ake so a ga an kai a cikin aikin jarida?
To, shi lamari na rayuwa, Allah shi ya san me gobe za ta kasance. Amma dai tunda dai a ɓangaren kake, babban burin duk wani ma'aikacin jarida ko rediyo ko talabishin ko newspaper, na farko dai ya tsaya a aikin nasa, a riƙa ce masa madalla, a dinga cewa babu shakka wane yana yi kuma ya iya, yana ƙoƙartawa. Allah ya sani, kowane ɗan jarida ko ma'aikaci irin na rediyo yakan so a ce ya tafi irin su BBC, su VOA, su ƙasashen Turai dai waɗanda suke harshen Hausa. To ga mu dai kuma gashi aikin mun fara shi, su kuma suna ƙoƙarin cewa wanda ya wuce shekaru kaza ba za shi ba, kuma mu ga shekarun namu sun tura. To ko ba mu je can ba dai, amma dai muna addu'ar dai, muna fatan a nan ɗin ma dai duk wani mataki da wani wanda ma'aikacin rediyo yake kaiwa, mu ma muna addu'ar Allah ya kai mu wannan wuri, saboda idan ka je shine zaka samu damar kai ma ka taimakawa na ƙasa kamar yadda mu ma aka taimake mu. Ka iya aikin, ko kana wani wurin zaka ji wani yayi ba daidai ba, ka gyara masa. Kuma sannan a cikin aikin nan babu abin da ba a samu, ba abin da ba a yi. Zaka kyautata wa al'umma, musamman dama shi aikin jarida gaba ɗaya akan taimakon al'umma yake. Shi bawan al'umma ne ɗan jarida, saboda duk inda zaka shiga ka fito ka gano inda ake neman a danne haƙƙin al'umma, ya kamata ɗan jarida ya shiga gurin, saboda ba su da baki, ba su da inda za su yi kuka, ba su da za su yi da amo sai a ɓangaren ka. Kai kuma su kuma ba su iya zuwa wajen ba, to kai jika ka nemo su, ka kawo su su yi magana, ka faɗa a duniya. Wataƙila ta sanadinka sai ka ga Allah ya warware musu matsalarsu. Idan kuma Allah ya warware musu matsalarsu, kai kuma za ka samu lada ninkin ba ninki. To saboda haka burin ɗan jarida gaba ɗaya shine ya yi amo da amon waɗanda ba za su iya yin amo ba.
Da yawan mutane suna nan a cikin wani hali na rayuwa, suna neman a taimake su, amma kuma ba su da hanyar za su je su faɗi wannan abun. To amma idan kai ɗan jarida ka shiga ka nemo ka faɗa, saboda wani yana yin zaɓe amma bai san ma me haƙƙinsa ba.
Na'am.
Kana da kansila, kana da ciyaman, kana da kwamishina, kana da gwamna, kana da shugaban ƙasa, dukkaninsu kuma akwai damar ka a hannunsu.
Na'am.
To wani bai sani ba, idan ɗan jarida ya yi aikinsa sai ya wayar da mutane kai, sai su san 'yancinsu, sai kuma a zo a ba su. In ana yawan yayatawar su ma masu shugabannin za su riƙa jin tsoron take haƙƙin masu haƙƙi.
Na'am.
To irin wayannan abubuwan su muke ta ƙoƙari, Allah ya ba mu dama mu kasance muna yi don mu taimaki al'umma, mu riƙa nemo, mu riƙa yin kuka da kukan wanda ba zai iya kuka ba.
Na'am.
Wannan shine aikin jarida, ba wani abu ba.
Na'am. To masha Allah.
Eh.
Ƙalubale.
To ƙalubale na jarida ko kuma nawa?
Ƙalubale a cikin aikin.
Aikin jarida gaba ɗaya tattare yake da ƙalubale, Malama Khadija.
Na'am.
Saboda shi ɗan jarida da kike gani, kamar yadda na faɗa yanzu a ƙarshen magana ta, za ka je ka nemo ka jiyo kukan mutane, ba su da ruwan sha, suna shan ruwan kududdufi, suna shan ruwan da kare yake sha ko shanu suke sha. Duk ran da ka zo ka shirya shiri a kansa, kai labari, ka faɗa, ka faɗi sunan mutanen, shugaban wannan ƙaramar hukuma za ka ba shi damarsa, ka ce ga kukan mutanenku, amma menene ra'ayinka, ka san da matsalar?
Na'am.
Zai ce wataƙila ma ka kasa neman, ka kasa samun sa a waya, wataƙila kuma in ka same shi ya ce ma walawala, kai kuma ka zo kawai ka saki labarin nan.
Na'am.
In ka saki labarin nan, shi kuma zai dinga farautar ka, ka je ka ɓata mai suna, ka je ka yi masa ƙaru.
Na'am.
Saboda haka a ƙarshe ko a cutar da kai ta hanyar aikinka, ko a turo musamman ɓangaren wanda suke aikin gwamnati, sai a turo daga sama a ce to wane ya yi mana kaza, wataƙila a cire shi daga wannan ɓangare a mai da shi gun da ba za a sake jinsa ba ma.
Na'am.
Kin ga wannan babban ƙalubale ne.
Na'am.
Ƙalubale na biyu shine shi ɗan jarida a kullum ka tashi da safe ba abin da kake so illa ka samu labari.
Na'am.
In har lokacin labarai ko lokacin gabatar da shirin ka yayi baka samu labari ba, to tashin hankali ya same ka.
Na'am.
Kin ga wannan babban ƙalubale ne.
Tabbas.
Ƙalubale na uku, zaka iya zuwa taro ana turmutsetseniya, ana rigima, wataƙila ka sha da ƙyar, wataƙila a dake ka, wataƙila ma a sare ka. Ba irin gwagwarmayar da ɗan jarida baya gani irin wannan al'amari, a dake ka, a sare ka, a ture ka, a taka ka, kawai kawai saboda kana neman labari. Kai kuma ba inda za ka yi kai fushi, babban burinka komai taka da za a ba, komai duka da za a ba, in dai ka samo labarin ka samu nasara.
Na'am.
Wannan babban ƙalubale ne.
Na'am.
Babban ƙalubale sai kuma magana ta masu gidan rana.
Mm.
Ɗan jarida ya kamata a ce ya fi matakin da yake a yanzu daga ɓangaren wanda suke zaman kansu da ɓangaren gwamnati.
Na'am.
Shine duk lokacin da kai aikinka kana da buƙatar a ce an baka kula ta musamman, musamman ta ɓangaren abin hawa, abin da zaka ci, abin da zaka sa a aljihunka da sauransu. To amma kash, sai dai lamarin sai dai a hankali. Ɗan jarida ke ma kin sani a yanzu dai ban sani ba dai ko Matashiya TV tunda ita da ƙarfinta, amma dai zaki ga ana kukan yanayin abubuwa da suke zuwa da kuma yanayin yanda yanzu gidajen rediyo, gidajen talabijin sun, ba zan ce sun yawa ba, an zo wajen gasa ake yi. So nake yi in ga na fi ka, so kake ga ka fi ni. To amma kuma an samar wa mutane hanyoyin samun cin abinci.
Na'am.
Alhamdulillah babu abin da za a ce. To ƙalubalen suna da yawa, sai dai in taƙaita miki kawai in faɗa miki waɗanda kawai za su iya shiga cikin shirin naki.
Nasarori.
Eh, nasarori kan ga su nan alhamdulillahi suna nan da yawa. Nasarori tun daga farko da na fara gaya miki, tun daga kan ka koyi aikin ka iya, nasara ce. Na biyu, ɗan jarida yana da wata ƙima, iya da wata martaba.
Na'am. Na'am.
Duk inda ka je aka ce wane, musamman ana jin ka, da an ce a Khadija ce wannan, to za ki ga an jiyo an sake kallon ki. Idan mai kuɗi ko wani babban mutum ba zai iya shiga wuri ba, ke idan kika zo a jaridance ba wanda zai miki shamaki, za ki shiga. Wannan babban nasara ce. Akwai alfarma, kina da alfarma, za ki iya ganin kowane ne, za ki iya nemo kowa haƙƙi, kowane irin mutum ne aka danne masa haƙƙinsa, za ki iya shiga ki fito ki nemo masa ‘yancinsa ko haƙƙinsa. Saboda haka akwai nasarori da dama. Kuma sannan idan ɗan jarida ya tsaya ya riƙe aikinsa, ya yi tsakani da Allah, duk matakin da ake samu na rayuwa wallahi zai same shi.
Rufin asiri na Allah, babu abin da jarida ba za ta yi maka ba, sai dai in baka riƙe kanka ba, baka tsaya ka mutunta kanka ba, kuma baka riƙe aikin ba, to shine zaka ga abin yana zuwa maka ba daidai ba. Amma akwai nasarori masu yawa a cikin aikin jarida.
Na'am. To wane shawara za a ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa?
To shawara zan ba mu gaba ɗaya har ni. Shawara ita ce kawai a har kullum dai ɗan jarida ya tsaya ya zama mai gaskiya, ya tsaya kuma ya iya aikinsa, ya kuma tsaya ya riƙe cewar wannan abin zai iya bashi wuta, zai bashi aljanna. A aikinka za ka gina aljannaka, a aikinka za ka kuma in ka kuskure kuma za ka faɗa wuta. Saboda haka duk abin da kake na rayuwa ka tsaya ka fuskanci Allah, ka taimaki al'umma, ka yi shi tsakani da Allah, kar ka sa son zuciya. Kuma aikin nan ka tsaya ka iya shi farko ma. Sannan kuma ka riƙa sa aikin farko a zuciyarka kafin ɗan abin da za a baka. Kin san abin da ake mana kuka shine da ka je taro sai a tsaya a ce sai an ba da wani abu. Mutum ya fara sa cewar aikin ne a gabansa ba abin da zai samu ba tukunna. Insha Allah in ka tsaya ka kula da aikinka to kuɗin ma zai zo nan gaba. Wannan ita ce shawarwarin da zan ba mu gaba ɗaya 'yan jarida, kuma mu tsaya mu san kanmu, mu riƙe zumunci a junanmu. Idan muka haɗe kanmu muka san kanmu to insha Allah ba wani ɓaraka da za ta same mu in Allah ya yarda.
To masha Allahu, muna matuƙar godiya.
To ni ma na gode.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana. Malam Usaini, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon Matashiya TV, Husaini Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani lokacin kuma idan sun ƙara kiran mu.
Masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana. A madadin shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad.